Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, yanzu muna cikin littafin nan Kyawu na Jarabtata, wanda Mama Shi ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Ku mana like, mana comment, sannan mana share.
Na gode Allah da ka ban farin ciki na da na tuna na
Kyawu na Jarabta ta kashi na 69. Kabar da hannun shi Dad ya ce ba za ni ba. Ya shiga bambami yana kallon ƙofa every minute. Dokta gajiya ya yi shiru kawai yana kallon Dad, wato ko asiri Du'a ta yi mashi sai haka. He is completely obsessed da yarinyar da ba ma ta san yana yi ba. Wai matar ɗanka fa ka dage kana so ka kuma kasa ka tsare, kana son ka hana ɗanka kusantar ta. Wannan ɗan nashi ma da bai da kunya da ya gagare shi ba gashi nan ba, duk da uban nashi ba lafiya bai hana shi ɗaukar matar shi ba gaban uban, gaban kowa ma ya tafi da ita ya je ya amfani da abin shi ba. Taɓa baki kawai yayi. Gabaki ɗayan ranar daga Ami har Sharif kasa gane kan Dad suka yi dan haukace musu tuburan. Ya kira Asad ya fi sau 100 amma wayan shi a kashe. Ita kanta Ami gajiya ta yi da masifar shi, ta kira Asad ɗin a wayar shi a kashe har ɗayan dare shiru. Dad ya ji yayi kamar ya kashe kanshi kawai, sai ya hau yi ma doktan shi kuka da yake su biyu kawai suka rage a ɗakin. Ya nuna kan shi ya ce, "Ni Asad zai nuna ban isa ba? Eh, a gaban idanuna zai ɗauki matar shi ya tafi da ita, yana can yana kwakulan 'yar mutane, eh?" Cike da lallashi dokta ya ce, "Kai ma don Allah ka yi haƙuri, haba, shi fa abin ba ƙarewa yake ba. Wannan abin da kake yi ma shi zai sa matarka da yaranka su fara zargin ka." Cikin kuka sosai yana share fuskar shi da tissue ya ce, "Su zarga ɗin, wallahi wallahi Allah ya isa tsakanina da wannan shedanin yaron da Allah ya bani da ya fi ƙarfi na. Ƙiri-ƙiri ni Asad zai nuna ma bai damu da lafiyata ba da ya zauna ya kula da ni, gara ya je ya cinye ya ci matar yarinyar mutane. Wayo Allah na, na shiga uku. Ina mai tabbatar maka yanzu yana can ya sa yarinyar tegogo yana ta cinye ta sosai." At this point Dad ke ba ma dokta tausayi. A hankali ya ce, "Alhaji, ka daina imagination dan Allah, zafi zuciyarka zai dinga maka." Majina Dad ya fece da tissue ya ce, "Abinda na sani ne. Kaga cibilanken nan nata kuwa, na tabbata yanzu sun soma mata ciwo dan ya kusan tsinke mata su. Dan Asad tun yana yaro mayen shan nono ne dama, da ƙyar muka yaye shi da yana shekara 2, amma har ya kai wajajen shekara 7 ya hau jikin mamashi zaka ga yana taɓa mata riga ko kuma ya sa hannu a rigar. Yanzu da ya sami nata mai su ga su a tsaye, kai ma ka san ya sha ya ƙoshi wallahi. Ya jajjaga mata kan duk sun fito sun yi tsini." Shiru kawai dokta yana kallon shi, ina ruwan shi shi he is working for his money. Irin kuɗin da Dad ya bashi for just this job zai iya gina asibitin da shi a Abuja nan. Kirikiri Dad kasa bacci yayi a ranar har gari ya waye. Washe gari Dad ya kwana da baƙin ciki, yana ya sa jikin shi ya zo ya zafin gaske, ga kai ciwo. Magani dokta ya bashi kirikiri. Sharif da dokta suka ma Daddy magana a tafi asibiti amso result, ya ce ba za shi ba. Shi dai Sharif komawa sama ya yi abin shi. Dad na zaune abin duniya ya ishe shi. Gashi har yau wayan Asad a kashe, har wajen ƙarfe 5 Asad bai dawo ba. Kawai zazzaɓi ya rufe Dad gadan gadan. Jinin shi ya hau sosai ba na wasa ba, da ya sa dokta ya dukufa a kan shi ya mai fixing drip da sauri da kuma allurai. In dai ana zancen ciwuwa kuwa, Du'a kam ta ciwu a hannun Asad. What are you even saying? Ta yi more than ciwuwa kuwa, kuma a ranar ta yarda da gaske Asad na santa. Sai wajajen ƙarfe 4 3 suka bar gidan, jikinta ko kaɗan ba ƙarfi, ya sa ta a mota sai murmushi yake, ya dawo fes fes da shi da full energy ɗin shi. Motar ya ja wani shagon waya ya parking, sannan ya kalle ta ya ce, "Wane kalan waya kike so, sweet ɗita, sweet baby?" Dan hararar shi ta yi, sannan a hankali ta ce, "Irin naka." Murmushi ya mata a hankali, sannan murya can ƙasa ya ce, "I love you, Du'a." Dan murmushi dan lumshe idanu ta ko dan bata saba ji yana faɗi bane, duk in ya faɗi.
Sai ta ji wani irin yar a jikinta. Jin ƙaran buɗe ƙofar shi yasa ta buɗe idanunta ta bi shi da kallo yana tafiya majestically, ga jikin nan nashi a murɗe. Baki ta tura ta ce, "Sai uban ƙaton abincin ya yi ta sa ma mutum shi a ciki." Murya can ƙasa ta ce, "Amma da daɗi wallahi, but in ya daɗe ne sai ya fara zafi, kuma sai na gaji saboda yanda yake jagwalgwala ni." Dan murmushi ta sake yi, she is so happy saboda yanda ya ce yana son ta. To babu wani namijin da ya taɓa cewa yana son ta so na gaske, so na gaske sai shi. Za ta ba ma grandma labari. Ya ɗan daɗe a shagon sannan ya shigo motar ya miƙa mata ledan. Da sauri ta buɗe ta ga wayoyi biyu, ɗayan na Ammi ɗaya da ya fasa, sannan nata irin nashi. Wani irin kalan murmushi ta yi a hankali ta kalle shi sannan ta ce, "Thank you, ya Asad." Murya can ƙasa yana kallon ta ya ce, "You are welcome, Mrs. Asad. Mu tafi gidanmu ko kuma ko mu koma?" Da sauri ta ce, "Gida, gida na kai ma mom ɗina wayanta." Murmushi ya yi, loves yanda take kiran amin shi mom ɗinta, sannan ya ɗauki hanyar gida ko a jikin shi. Wuraren ƙarfe 6 suka shigo gidan, ya parking sannan ya fito ya zagayo ta side ɗinta ya buɗe mata. Yana kallon ta ya ce, "Na ɗauke ki?" Girgiza mai kai ta yi. Da sauri ta sauko a hankali, hannunta ya kama ya riƙe, suna tafiya a hankali suka shigo falon. A hankali ya ce, "Je ki sama ɗakin Ami, bari na je na gaida Dad." Gyaɗa mai kai ta yi ta wuce, shi kuma ya hanyar ɗakin Dad. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin. Da sauri Dad da idanun shi ke a lumshe ya buɗe idanun shi, tun daga ƙafa yake kallon Asad ɗin har kai. Gani yayi ya ma ƙara kyau. Ƙarasowa cikin ɗakin yana murmushi ya ce, "Dad, me ya same ka? Ya aka yi kai kaɗai a ɗaki? Ina dokta ɗin? Ina Sharif?" Hararar shi Dad ya yi ganin he is so happy. Shi shekaran jiya bai ci komai ba, ai ya dawo kurma. Ya yi bin kowa kawai yake yi da ido. Ganin Dad ya ji bai yi mai magana ba yasa ya wani murmushi ya ɗauko Dad ɗin ya rungume shi cike da so da kuma lallashi ce, "Sorry Dad, na fa kai Du'a wani ranch ta gani ne, bata taɓa fita ba, shi yasa na kai ta, and it's even because na ga babu wani zazzaɓi tattare da kai, kafan kuma baya maka ciwo, so literally you are fine, shi yasa na je." Shiru Dad ya yi kamar ba zai mai magana ba, sai kuma wani abu ya faɗo wurin shi, let him take advantage of good mood da yake ciki. Murmushin dole ya ƙaƙalo ya mai ya ce, "A kai mutum kai tunani mai kyau, inda na san inda ka kai ta kenan ai da ban yi ma fushi ba. Du'a deserve all happiness a duniyan nan. Poor girl, ta wahala da yawa. Ina da wani problem a Najeriya fa son an dole kai za ka yi mini." A natse Asad na kallon shi ya ce, "Menene, Dad?" A hankali ce, "Ana buƙatar signature ɗina a wani bill da president ya yi passing, and ba na sa a yi mini way bill ɗin shi, don if anything should happen to document ɗin nan, I am doomed. Shi ya sanya nake so ka bi private jet gobe first thing da sassafe ka tafi Najeriya. Ka je office ɗina, kai kaɗai my hair za ka iya karɓa mini, dan ba za su ba ma Sharif ba, shi yasa you had to send you. It is an urgent traveling, you have to go gobe." A hankali Asad ya gyaɗa mai kai ya ce, "Shikenan, Dad." Wani kalar daɗi Dad ya shiga, so finally the day is here. Gobe yana kaɗa shi ya tafi, zai kaɗa Ami da Sharif wani wajen da dokta shi mai bi ma zai iya cewa su je su sayo mai wani magani mai bala'in wahala da doktan zai faɗi. Su je su ta gantali a NY, shi kuma ya rusa yarinyar nan ya nuna mata daga jikin shi mijinta ya fito. Murmushi ya sake yi ya shiga yi ma Asad hira kamar ba shi ba. Ko Ami da Sharif da suka zo ɗakin mamaki abin ya ba su ganin yadda yake ma Asad hira kamar ba Dad da yake ta bala'i jiya ba kan Asad ya fita ba ne. Hakan yasa suka ji daɗi sosai. Sosai ran Daddy ya yi fes jin yadda Asad ya yarda zai je mai Najeriya gobe ya karɓo mai document ɗin ya dawo. Kowa tafiya ya yi abin shi ya kwanta, don jiya babu wanda ya barcin kirki saboda Daddy. Shirin kwanciya Asad ya yi sanya pyjamas ɗin shi ya kwanta a gefen Dad ɗin da ya yi kamar yana bacci, sai da Dad ya ga haka sannan a hankali ya sauke ajiyar zuciya. Ya limshe ido, bacci ya awon gaba da shi mai daɗin gaske da ke cike da tunanin abin da zai faru gobe. Limshe idanu Asad ya yana wani irin ƙanƙame jikin shi.
Wallahi ya kasa bacci. Tunanin da aka kawai yake. A hankali ya lashe bakin shi, bacci ya fi mai daɗi idan akwai cibulankenta a cikin bakin shi. Iska ya furzas, wata kalar fitinanniyar sha'awa na cin shi kamar daga sama. Ya ji wayan shi ta yi dir, notification na shigowar message. Hannun shi ya miƙa ta da sauri ya ɗauka wayan ya kunna. Message ya gani daga sabon wayan Du'a da layin Irwa da ya sai mata ya sa mata a ciki. "Ya Asad, come, na kasa bacci." Da wani irin sauri ya tashi daga kwancen da yake ya zauna, sannan ya juya ya kalli Dad a hankali. Ganin bacci yake har da minshari ya sa gently ya miƙe tsaye. Daga kan gadon ya zo wajen ƙofa. A hankali ya buɗe ƙofan ba tare da ta motsi ba sau ɗaya ba, sannan ya fice daga ɗakin ya shiga falon su da ke nan da duhu dan an kashe wutan ko ina da wayan shi yake haskawa. Ya hau step ɗin ya sama da sauri don nesa da a bakin ƙofar Ammi. Ya tsaya cikin duhun sannan ya buɗe message ɗin ya mata text. "Come out baby, gani nan na zo." A hankali Du'a ta juya ta kalli Ami da ke baccinta a natse, sannan a hankali ta sauka daga kan gadon. Tana sanye da wata 'yar half gown da ya sauko mata har gwiwa na barci. Sannan ta zo wajen ƙofa, a hankali ta buɗe ƙofar tana kallon ko Ami za ta yi motsi. Cikin ikon Allah ba ta yi ba, har ƙofar ya buɗe fita ta yi da sauri. Asad ya danna wayar shi saboda haske ya nuna mata inda yake a tsaye. Mai da ƙofar ta ta rufe a hankali, sannan ta juya da sauri ta zo wajen shi. Ba ta yi wata wata ba ta faɗa jikin shi cike da wani irin damuwa, shiga shafa wuyanta, murya can ƙasa gudun kar a ji su ya ce, "Menene, baki da lafiya ne?" Girgiza mai kai tai, sannan ta ɗago kanta ta kalle shi a shagwaɓe. Ita ma a hankali ta ce, "Na kasa bacci, ni kai mini." Ta yi magana tana kai hannunta kan saman wandon shi ta kama wannan halitta ɗin nashi da ke ciki panjama da ke bacci ta riƙe. Kaɗan ta riƙe mai ƙwala ihu, kaɗan ta rage bai ƙwala ihu ba. Ya daure tare da ɗan lashe baki yana kallon ta. Ta cikin duhun ya ce, "Wa kina buƙata ta, baby na ko?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, murya can ƙasa ta ce, "Mai daɗi irin na yau da safe." Wani irin murmushi ya yi kamar ya cinye ta da so yake ji. He loves yanda ya yi training ɗinta and wannan shine result ɗin da dama yake so. Jin bai ce komai ba yasa a hankali ta kama hannun shi da ɗayan hannunta that is free ta kai kan cibalankenta ta ɗaura. Kamar za ta fashe mai da kuka ta ce, "Please ya Asad, kai mani, na kasa bacci." Sha cibulanken to." Murya can ƙasa ya ce, "You promise ba za ki ce mini da zafi ba?" Da sauri ta gyaɗa mai kai tana ƙara riƙe mashi abin shi da ta ji har ya miƙe a hannunta da kyau, ta ce, "Eh, ina so." Ji kawai ta yi ya wani irin duk ɗaukanta a hannun shi, kawai ya ja riganta sama ya wani ja cibalankenta ya kai bakin shi ya fara ci, sannan ya yi hanyar wani ɗaki da babu kowa a ciki. A hankali ya buɗe ɗakin gudun kar ya ƙara, sannan ya shiga ya maida ƙofan ya rufe. Wutar ɗakin ya kashe, sannan ya yi hanyar kan gadon da ita. Ya wani jefa ta a kai, wayar shi ya karɓe ta ya ajiye, sannan ya shiga cire kayan shi. Ita ma tashi ta yi da sauri ta cire riganta, so kawai take yi ya jagwalgwala ta ya mata mai daɗi ta gaji. Hawowa kan gadon yayi ya sake ya kama cibulanken, wani banƙaro su ta ta kai hannunta saman kan shi. Tana dannawa sosai tana shafa, a hankali ta ce, "Ya Asad, daɗi wallahi. Wayyo Allah, kana tauna shi zai cire." A ta ihu da ya sa da sauri ya saki cibulanken da ya ɗaura hannun shi akan bakinta ya ce, "So kike yi a ji mu? Stop screaming." Gyaɗa mai kai ta yi, jikinta na rawa ta ce, "To kai ma ka daina taune mini kan cibulanke na." Murmushi ya ce, "To buɗe kafanki na sha juice." Da sauri ta buɗe kafan, jikinta na tsima. A hankali ya sauka zuwa ƙasanta, kan shi ya kai wajen duk da ba haske, ɗakin duhu, but wani ƙamshin juice ɗinta yake ji don har ta jiƙe. A hankali ya kai harshen shi ya lakato abin nata da yake a miƙe. Da wani irin sauri ta taso, muryarta da ke rawa sosai ta ce, "Ya Asad, wallahi ihu nake jan yi na daɗi." Murya can ƙasa ya ce, "Put your hand on your mouth, ki toshe bakinki because yanzun nan fa zan fara aiki." Hannun nata ta ɗora akan baki sannan ta komar da kanta ta kwanta, ta sanya hannunta akan bakinta ta danne tana nishi a hankali. A hankali ta ji bakin shi kan gabanta yana wani kalan sha kamar yana shan mangwaro, har wani zuƙa yake yana dumbaza. Ya kafa bakin shi kan ramin yana jawo ruwa by fire by force.
Da ya sa ta ji za ta ma mutu sosai take ihu, but baya iya baya fita saboda yanda ya sa ta ta danna bakinta. Inda ta san haka mutum ke jin daɗi, da tun tana ƙarama za ta gaya ma mami da Abba aure za ta yi. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.